Ok, kai tsaye website ne da ake samun kuɗi da shi sosai ta hanyar amfani da shi da zarar ka yi rijista a cikin website ɗin. Na haka ku biyo mu zuwa cikin bidiyon domin ganin yadda za ka yi rijista har ta kai da ka fara samun kuɗaɗe ta hanyar amfani da wannan website kamar haka. Sannan akwai wani bawan Allah da ya saya coupon code, to amma kuma sai ce a yi a ba wani da shi. Ya turo musu ya ce in ba wani. To don haka zan sa muku number mu ta WhatsApp, dukkanin wanda ya riga kowa ya yi magana a ciki, insha Allah shine zamu bashi wannan coupon code din domin ya je kawai ba tare da ya biya wani kuɗi ba. Ok, to kai tsaye mu fara shiga cikin bidiyon tukunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, kai tsaye kamar yadda ku gani a sunan bidiyon shine yadda zaka samu kuɗi ta hanyar amfani da wani website. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwa ka cikin channel din, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon domin mu fara. Ok, to kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, ni ne dai Jabir Umar Adam nake tare da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. A jiya kun ji ni shiru, hakan ya samo asali ne sakamakon wani ɗan uzuri da na yi, haka ne ta sa ba mu kawo bidiyo akan design photography ba. Ok, to kai tsaye amma insha Allah za mu shiga ba daga kowane lokaci ne ma. A kafin mu shiga zuwa cikin bayani kai tsaye domin nuna hanyar da zaka bi, zan ɗan yi bayani guda biyu zuwa ɗaya dai haka. Kamar yadda kuka sani, hanyar samun kuɗi a online ko in ce a internet ta rabu kusan guda biyu. Na farko shine zaka sa abu, ko in ce zaka bi link ka yi wani abu, ka yi sharing ko kuma ka yi wani abu dai ka samu kuɗi ta hanyar amfani da shi. To gaskiya daga wannan kuma wani ana iya yin nasara, wani kuma ana iya ɓata lokaci ne a banza da wofi. Na biyu kuma shine zaka iya sa kuɗinka, wanda shine akan iya samun akasi, a samu ka sa wannan kuɗin naka kuma wannan masu website ɗin ko kuma masu wani abu su tashi. To amma kuma shi gaskiya ya fi garanti, domin ta haka ne idan ka sa kuɗinka shine zaka samu dama ka samu kuɗi. To kai tsaye wannan wanda na kawo muku ɗin, bayanin da zan ɗan muku shine kamar haka. Da farko idan ka taɓa link ɗinka, kai zai kawo ka zuwa cikin wannan waje kamar haka. Da zarar ya kawo ka nan wajen misali, to kaga idan ka tsaya ka karanta bayanan da yake daidai nan wajen kamar haka da kuke gani, zaka ga sun sama cewa ka sanya 700 tukunna kafin ka fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan shi website ɗin. Idan ka sanya 700, daga nan wannan 700 ɗin da ita za su sayar ma coupon da za ka yi amfani da shi wajen yin rijista. Domin idan muka ja wannan ƙasa kamar haka da kuke gani, nan gashi sun sa mana coupon code. To kaga dole sai ka sa musu wannan 700 ɗin sannan za su baka coupon code, wanda daga bisani kullum za ka dinga cire 200. In kuma za ka invite, ka gayyato wani abokin ka ya yi rijista, shi ma ya sa 700 ɗin, za su baka 500 kai tsaye, kuma za su shiga zuwa cikin account ɗin da za su baka a cikin wannan website ɗin. Na haka ko da a ce za ka yi rijista ɗin, ka yi rijistar, to amma kuma ka dinga gayyato abokanka, domin ta haka ne za ka tara kuɗin da ake buƙata a cire. Sai ya kai misali kuɗinka ya kai ₦4,500, daga nan shine za ka samu damar yin withdraw, ko in ce za ka samu damar yin cash out, duka dai abu ɗaya ne. To kai tsaye da zarar ka zo za ka rijista ɗin, gaskiya wannan abu ne mai matuƙar abu nan, ana samun kuɗi da shi sosai, musamman idan misali kaga idan ka ce za ka yi gayyata mutum tara kaɗai za ka gayyato, za ka samu kuɗaɗen da ake buƙata a cire ɗin, mutum tara kaɗai. Idan kuma ba invite za ka yi ba, kaga za ka yi ta yi ne kullum kana samun 200, kana yin task. Idan kai task shine za ka dinga samun 200 kullum. To amma kuma idan invite za ka yi, za ka samu mutum, idan ka gayyato mutum ɗaya za su baka ₦500 kenan. Ok, to kai tsaye wannan abu ne really da ake iya samun kuɗi da shi gaskiya. Dan idan misali kana da mutanen da za ka gayyato da yawa, to a ɗan ƙaramin lokaci za ka ma tara fiye da kuɗaɗen da ake buƙata ɗin, har fiye da ma inda suke faɗa. Su sun ce 4,500, to amma idan za ka yi gayyaci mutane da yawa, misali ko mutum 10 ka gayyato, kaga sun ka haura ma da suke nufi, tunda duk mutum ɗaya za a baka 500. To kaga 500 sau 10 nawa kenan? To kaga kai tsaye za ka iya yin rijista kamar haka. To ta hanyar da za ka yi rijista ɗin kuma shine za ka taɓa wajen da aka sa "Click here to buy a coupon code". To kawai sai ka taɓa kamar haka. Daga nan zai searching ya kai ka gurin da zaka zaɓi number da za ku yi chatting da wani a WhatsApp, ta yadda da zarar ka masa magana zai baka account number da zaka tura wannan kuɗin da za su baka biya 700 ɗin kenan. Ok, nan kamar haka da kuke gani, duka nambobin su ne nan a daidai nan wajen da kamar da kuke gani. Duk number da ka zaɓa, kawai sai dai ka taɓa wajen da aka sa "Chat me", kai tsaye zai kai ka zuwa cikin WhatsApp ɗinka, sai kai masa magana. Kai tsaye ma za ka ga ya kai ka da wani message a kai, kawai sai ka tura masa.
Kana tura masa, daga nan zai baka account number da zaka tura wannan 700 ɗin. Idan ka ɗan jira shi zuwa awa 1 ko kuma dai awa 1 da rabi haka, zaka ga ya turo masu wannan coupon code ɗin. Sai ka koma baya misali kamar haka. Ok, idan ka koma baya, anan sai ka sa email ɗinka, nan sai ka sa phone number, nan sai ka sa username. Nan idan ka zo zaka iya sa, idan ka biyo link ɗin zaka iya ganin Jabir a daidai nan wajen, sai ka bar shi haka. Nan sai ka sa password ɗinka, nan kuma sai ka sa coupon ɗin da ya baka. Daga nan sai ka sa ya kai register kenan kamar haka. Yanzu ni bara na fita ne login ɗin account ɗina, duk da cewa ni ma dai na fara aiki na da shi ban daɗe ba, amma bara in shiga login ɗinsa in nuna muku yadda tsarin zai kasance. Ok, kamar yadda kuke gani, ni gashi na yi register, kuma wannan shine cikin account ɗina. Za ku ga gashi ina da 1000 da wani abu a ciki. To hanyar da zaka bi ka dinga samun kuɗin shine, amma kafin ka shiga ka fara dukkanin wasu abubuwa, ana buƙatar ka ɗan yi setting a daidai nan wajen kamar haka. Zaka taɓa wannan ɗigo kamar haka. Bayan ya buɗe ma, sai ka taɓa wajen da aka sa profile a daidai nan wajen kamar haka. Kana taɓawa, idan zarar ya buɗe, zai kawo ka zuwa wannan fuska daidai nan kamar haka da kuke gani. Sai dai abu ɗaya da na manta ban faɗa muku ba, da zarar ka yi rijista ɗin, idan ka sa cika bayananka komai, ka sa coupon ɗin da suka baka, to idan ka yi rijista zai baka dama ka sa number account ɗinka. Idan ka zaɓo bankin ka, sai ka sa number account ɗinka, za ka kai tsaye ma username ɗin da yake kan account ɗinka ya fito a ciki. Kawai sai ka yi continue. Amma ka tabbatar ka sa number account ɗinka daidai, domin idan ka zo cirewa kuɗin ta ciki za su baka dama ka cire kuɗin. To daga nan idan ka taɓa wannan profile ɗin, sai ka kawo ka ƙasa, sai ka je ka kwafo link ɗin Facebook ɗinka, profile Facebook ɗinka kenan. Sai ka kwafo link ɗinsa, sai ka zo wajen Facebook ɗin nan kamar haka, sai ka yi pasting. Bayan ka yi pasting ɗinsa, sai ka taɓa update profile. Kai tsaye bayan ka taɓa update profile, sai ka ƙara taɓa wannan ɗigo guda uku kamar haka da kuke gani. Daga nan ka saita komai duk, dan ba za ma su baka dama ka yi withdraw ba sai ka sa wannan email ɗin naka, ko in ce wannan link ɗinka na Facebook. Wanda bai san yadda ake yin copy na link ɗin Facebook ba, account profile na Facebook, mun yi bidiyo a kansa, zaka iya zuwa ka duba domin ka ga yadda ake yin copy ɗin. To daga nan hanyar da zaka dinga samun kuɗin kuma shine sai ka taɓa wannan waje da aka sa task a daidai nan wajen. Kana taɓa shi kamar haka, zai kawo ka wannan fuska kamar haka da kuke gani. An ya kawo ka wannan fuska kamar haka da kuke gani, dukkanin wanda ka gan shi a active kamar waɗannan guda biyu da kuke gani kamar haka, kawai kai tsaye abin da zaka yi shine sai ka taɓa wajen da aka sa participate a daidai nan wajen kamar haka. Bayan ka taɓa, zai ɗan yi searching kamar haka da kuke gani, sai ka ɗan jira shi ya buɗe, zai kawo ka wannan fuska kamar haka da kuke gani. Daga nan sai ka jawo ƙasa, ga wani wajen da aka sa start task. To kai tsaye kana taɓa shi zai baka dama, kawai zai ƙara buɗo ma wata fuska kamar haka da kuke gani. Daga nan za ku ga yana ɗan ƙirge daga nan sama, sai ka jira shi kawai, ba ma kawai ba ruwanka da wannan ƙirgen da yake. Da zarar ya kama waɗannan fotunan kamar haka da kuke gani, sai ka jawo ƙasa, ga wani waje nan da aka sa download, sai ka taɓa, zai baka dama kai downloading wani photo kai tsaye. Daga nan bayan ya gama, sai ka koma ƙasa. Misali bara ya ɗan jira ya gama kamar haka. Ok, bayan ka yi download wannan hoton kamar haka, ka taɓa shi ya yi downloading kamar haka da kuke gani. Gashi nan yana yin download kamar haka, gashi nan a ƙasa. To daga nan gashi nan ya gama yin downloading ɗin kamar haka da kuke gani. Sai ka koma ƙasa, gashi nan da aka sa "Click here to copy text". Gashi nan mun yi copy ɗinsa kamar haka da kuke gani. To daga nan sai mu koma sama, gashi nan wajen da aka sa finalize to end and end. To kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Daga nan zai kai ka zuwa cikin Facebook ɗinka. Kamar yadda na faɗa muku dama ɗazu, na nuna muku yadda za ka yi kwafo link ɗin account ɗinka na Facebook, sai ka yi paste ɗinsa. Daga nan bayan ka gama, ka zo nan wajen, zai kawo ka daidai nan wajen. Sai ka zo wajen da ake yin posting kamar haka da kuke gani, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, zai baka dama ka yi posting kamar yadda kake yin posting a Facebook. Daga nan sai ka ɗauko wannan hoton da muka yi downloading ɗinsa domin ka yi posting ɗinka da shi a Facebook kenan. Ok, to daga nan bayan ka ɗauko hotonka, misali gashi nan kamar haka. Ok, ga wannan hoton, wannan shine wanda muka yi downloading ɗinsa. Sai mu taɓa done a daidai nan wajen. To kai tsaye sai mu zo wajen rubutu, sai mu danne, sai mu paste wannan rubutun da muka yi copy ɗinsa. Gashi nan mun yi paste ɗin, kawai sai mu post a daidai nan wajen kamar haka. Daga nan za mu yi posting ɗin wannan rubutun da muka ɗauko kai tsaye. In ka duba daga ƙasa, gashi nan za ga yana tafiya kamar haka. Ok, to gashi nan ya gama kamar haka da kuke gani.
To kai tsaye daga nan sai mu koma baya zuwa cikin website ɗinmu kamar haka. Kawai kai tsaye gaba ɗaya baya za ka koma. Bayan ya dawo da kai nan ɗin, kawai kai tsaye kaka damu da shi, kawai ka koma baya domin ka ƙara zuwa ka nemo mai wannan active ɗin, shi ma sai ka ƙara yi masa kamar yadda muka yi wannan kamar haka da kuke gani. Kawai kai tsaye sai mu koma baya, mu ƙara taɓa task a daidai nan wajen. To shi ma ɗayan da yake active ɗin gashi nan kamar haka, shi ma sai mu taɓa shi, gashi nan na ƙasa kenan. Shi ma sai mu taɓa participate kamar haka. Ok, kai tsaye daga nan bayan ka gama sai ka ƙara taɓa ɗigo guda uku, sai ka taɓa wajen da aka sa dashboard. Tun daga nan idan ka taɓa ka koma, za ga kuɗaɗen ka sun ƙaru. Yanzu na yi ni na yi ne tun da shine yasa ku ga yanzu ba su ƙaru ba. To amma kai da zarar ka gama ka dawo nan, za ga kuɗaɗen ka sun ƙara yawa a daidai nan wajen. Da zarar ya kai 1,000, 4,500, sai ka zo wajen da aka sa cash out a daidai nan wajen kamar haka. Daga nan kai tsaye za ka ga sun baka damar da za ka cire kuɗaɗen ka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙarawa domin samun dukkan wasu bidiyo da muke kawo.